Nake yi ba tsaya za mu yi mai ƙarya ba, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, ai abun nan shi tuwon girma aka ce miyar sanama, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To saboda haka auren nan kar mu tsaya mu ce za mu matsa kanmu, mu yi abin da za mu ce wai za mu yi ƙarya.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Yawwa, saboda haka yanzu abin da za a yi zan kuɗin da ne kamar 13,000 in baki shi kenan.
13.
Yawwa.
13 fa kace.
13 Eh.
Ah, wannan ai ka zo da ƙoro kuma ai.
Ban gane ke yi koro ba.
A ka yi ƙoro a cikin wannan lambu. 13 me zan yi da 13?
A'a, to ai ke buƙatar ki a je a kama gurin da za a yi kaɗe kaɗen nan. Haramun ne irin wannan kama wannan gura-guran. Da a ce an yi wannan gwamma a samu ka sai buhun shinkafa biyu ka jingine.
To ai ka zo da bid'a ai. Ai harkan biki idan babu tashe-tashe ba ɗan raye-raye da wa ai kamar haba.
Allah.
Biki na a cikin ƙauyen na a ce babu wannan haba kai kuwa.
Eh, to shikenan, to abin da za a yi yanzu ki haƙuri, 15 zan kawo miki 15.
Haba. A'a. Gaskiya 15 bai yi ba. Ina ma laifin ma a ce ka ɗan ba da kamar 30. 30 haka.
A'a.
Ɗan yi maleji ma 30 ɗin ma.
Ni abin da nake so ki gane, idan aka ba da in aka ce za a zirma kuɗi mutane ne za su zage mu. In za abin da za a yi 16 zan baki 16.
To, yanzu dai duk ba nan ba tun da haka ne kai ka ƙara ɗaya to ni na ƙara biyu.
18? An gama kar ki damu.
18. Yawwa to.
Ba matsala.
Ta.
Yanzu zan je in an jima zan aiko miki da kaji.
Eh.
Ubangida ne ya bani kuɗin su kaji guda 16. Zan kawo miki su a gyara su. San yadda za a yi.
Kai, wannan biki namu.
A a a 16.
Kaji sha shi to yanzu ka ban to kuɗin cefanen mana da za a ɗan harhaɗa a.
Eh. Kuɗin cefan to ki bari kajin su zo mana. In kajin suka zo ba sai in haɗu miki daga gaba ɗaya ba kuma?
Shi yasa nake son ka.
A'a. Da ai gwaggo ce take cewa wai ba kaji za a siyo ba a siyo kwakwa na ce a gwaggo a gwaggo.
Wallahi gwani na. To ai idan aka siya kwakwa, ‘ya'yan da za a haihu za ka ga suna wani kwakwa.
In aka tashi za a ce ‘ya'yan kwakwa za ce ‘ya'yan kwakwa.
To tun yaushe.
A to.
Umma ta ce in gaida kai.
To ni ma ina ansa wallahi. Wai idan za a sha ruwan nan anjima me za ki shirya mana ne?
Abin da zan shirya mana kwaɗo da dai ganye, abin dai da ka saba kawowa shi za a shirya.
Kin san jiya da nake ci idan ce ki ɗan yi raman nan.
Eh.
Kwaɗon raman nan kin so ki ɗan cika gishiri a abu ya ɗan so ya cika min baki gishirin nan.
Na ga na taɓa abin nan ba wani gishiri ba wani abu ya yi daɗi sosai. Mai gida kana ce kana santi kuma yanzu yau ka dawo ka ce mu wani wani.
Kin so ki cika.
Kai dai mai gida gani ne kai kwata-kwata ma kamar ma ba a ma gwaninta.
A'a.
Abin nan ya yi normal amma wai tsaya ma to.
Eh.
Azumin nan ka ɗauka ne? Sai faman yawo kake kana nuna a waje kana ibadan nan amma a cikin gida ba abin da kake yi.
Bari in ga bari in gaya miki wani abu.
Ruwanka kake shiga ɗaki ka je ka sha in na maka magana ka ce ka hantare ni.
To ai mu ke mu muna zuwa wurin tafsiri. Tafsirin da ake yi Allah ya jiƙan Isa Waziri.
Eh.
Tafsirinsa da ni ake fara tafsirinsa da ni ake naɗewa.
Mai gida ba fa tansiri ake cewa ba fa. Ba tansiri ba fa, tafsir.
Au.
Tafsir.
Ke
Sai yawo kake da wawu keken tarbi a hannu, amma kan babu, ba komai.
duk wannan zance duk karatun da ne wannan kike ke karatun da kika iya.
Ah.
Mun san wannan al'amari da in aka ce sallah ta zo to ka ajiye azumi. Kuma ma in na ajiye wanki fa ɗan kasuwa ne.
Eh.
Sukari ina 18,000.
Mm.
Su suka yi ƙumbiya, ƙumbiya ya koma dubu kusan 28.
Ok, akan an ƙara kuɗin shi yasa ka wannan kake daƙile azumi?
Ƙwarai shi na ce miki wanki ina azumin ko ya ce shi ya ɗauka da shi aka ɗauka.
Eh.
To sukari yana 12,000 amma suka yi ƙumbiya, ƙumbiya ya koma 28,000 da azumin wanki da azumin beguwa duk ɗaya ne ki gane wannan.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dinga takura mutane kan ta ta.
Sai kuma aka ce ka daƙile azuminka? Sai aka ce ka daƙile ka zo ka yi azuminka mana daidai inda ya kamata. Yau azumi gobe ba azumi, ni na gaji. Haba. Baran iya ba.
Yaya kake nema kuma ka ba da mu?
Kamar yaran kai
Yanzu a ce ana yabon ka sallah kuma alwala ta nemi gagararka.
Ranka ɗaya me ya faru?
Jarmai, Jarmai, ka zama ɗan biri mai taɓe-taɓe, mai tsalle-tsalle, mai taɓe-taɓe.
Eh?
An hana ka sata ka koma sane. An hana ka haƙan dankali ka koma kare takanda.
Yanzu dai mu tafi kan maganar kai tsaye wajen sana'arka.
Ai ni ma da ranka daɗe.
Jama'a gari suna ƙorafi cewar kana sa kiɗa ya cika wajen ya hana mutane sakewa.
Ha. To ranka ya daɗe, gurin sana'a, musamman gurin shan shayi, idan ba a sa kiɗan nan ba jama'a ba su zo ba.
Eh. A'udhu billahi minash
Ita sana'a dole sai ana sa kiɗa. Yanzu haka shekaran jiya zuwa ne aka yi min wani selection na zafafa 10. Kaga zafafa 10, eh, nawa kan
Zafa zafafa.
Me ya zafafa 10?
mawaƙa ne, kiɗa ne ranka ya daɗe.
A'udhu billahi. A sani wa iyazu billahi, gurin fa da ake yawan kaɗe-kaɗe shaidanu ne suke taruwa a waje. Saboda shaidanu tawagar dujal ne. Ka sa kiɗa ka addabi maƙota ba mamaki.
A'a, ni ranka ya daɗe, ni ba duje ba ne, ni ba sheɗan ba ne ranka ya daɗe.
Jarmai, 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 ijira iji bayani na.
Bari mu ji me yake faɗa.
Jarmai, ba mamaki a maƙotan nan akwai yara ƙanana da ba za su iya bacci ba in sun ji kiɗa. Ba mamaki akwai mara lafiya. Ba mamaki wani yana munajati da ubangijinsa. Da daddare yana addu'o'i tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Ka zo ka sa kiɗa rugunniya, shaidanu sun taru. Ka hana sukuni.
To wai yanzu liman, zagawa aka yi duk waɗannan masu waɗannan matsalolin suka fi suka faɗa, suka ce suna ana hana su bacci, ana hana su munajati, ana wane ne ranka ya daɗe. Kawai dai baƙin ciki ne mutane suke ranka ya daɗe.
Babu a'a to saurara.
A'a.
Babu zancen baƙin ciki a maganar. Wannan dai magana ai kaga cewa ne mutane sun yi ƙorafi. Kaga magana ta zuwa aka yi a bincike ko ma waye bata taso ba ma tukunna. Magana ce ta wurin sana'arka ce. Ni ina baka shawara kuma ina gargaɗinka da cewar ka je inda ka shi sana'ar nan ka dinga kunna rediyonka daidai yadda ba zai tafi ya damu wani ba. Ba ai ba cewa aka yi ba za ka buɗe kiɗanka ba, amma ka sa abin da ba zai damu mutane ba.
Yawwa, ko ka sa ɗan tsinken nan da ake sawa a kunne, ka ji kai kaɗai.
To ai in ranka ya daɗe, idan ba a sa rugugin ba, in ba a sa rugugin kiɗan nan ya hautsana zukatan mutane ba, ba za su taho ba. Ai kiran kenan.
Au, sai an sa rugugi.
To yanzu dai abin da nake ma bayani ba ka fahimta ko?
Na fahimta ranka ya daɗe.
Idan ba za ka fahimta ba, ka sani cewa muna da hukumar Hizba.
Na fahimta ranka ya daɗe.
In mu ba mu isa ba, sai mu je mu kai abin wajensu. Amma dai ni ina ganin cewar bai kamata a ce an yi wani abu da ya fi ƙarfi na a garin nan ba, da har sai na tafi wajen hukuma.
Kuma shikenan kai har abada daga araba ka da wancan matsala sai ka ƙaro wacce matsala.
Ba a ce kar ka yi ba, amma ka buɗe kayan kiɗanka gwargwado yadda ba zai damu na waje ba.
To,
Wannan shi ne abin da muke so ka yi.
Jarmai, a kula da haƙƙin mutane fa.
to, to, eh,
Jarmai, a kula da haƙƙin mutane.
to, na ji.
Ka ji abin da na gaya ma?
Eh, na ji.
Ka haɗa alkawarin ba za a ƙara samun wannan matsalar ba?
A gyara.
Eh.